Da huɗu ba take magana a yau a gurguje shine hukukul abna'i alal aba'i, da mun taɓa yin wannan magana kuma za mu ci gaba da yin ta, domin idan matuƙar ba a samu gyara ba to ba buƙata a yi shiru. Abin da ya kamata kowa ya sani shine ‘ya'ya, ko ka ce yara, amana ne a wuyan iyaye. Amana ce, wasu ba su ɗauki ‘ya'ya amana ba, amma ‘ya'ya amana ce. To shi ko Allah ta'ala idan ya baka amana, bibiyar ka yake ga ka sauke amanan nan ko baka sauke ba. Allah tabaraka ta'ala ya faɗi cikin Suratul Ahzab aya ta 72 yana cewa inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal. Allah ta'ala ya ce mun bujiro da amana, amana mun kawo amana, muka ce ga amana, sama za ki ɗauka? Ta ce ya Allah ban iyawa, a ɗauke mani, a yafe mani. Ƙasa fa za ki ɗau amanar Allah? Ita ma ta ce ba ta iyawa, a ɗauke mata. To ku duwatsu fa, tunda kuna da ƙarfi, za ku ɗau amanar Allah? Ya Allah a ɗauke mana, ba mu iyawa. Suka ji tsoro, hankalinsu ya tashi. Wa hamala hal insan, mutum ya ce ni a ɗora mun ko ba gammo. Azzalimi ne mai yawan zalunta kansa, jahulan ne mai yawan jahilci ne game da nauyin amana. Jahiltar nauyin amana, rashin sanin meye amana ya sa mutum ya ɗauka. Idan mutum da ya san amana da bai yadda ya ɗauka, da ya san meye amana. Wanda a nan za a zo a ɗaura mutum aure, idansa yana kan gado, za a kawo masa amarya ya yi abin da zai yi. A nan kuma liman yana jera masa ci da sha, ba ruwansa da wannan, baya ji. Ciyarwa, ɗaukan nauyi, ba abin da ya dame shi. Amana ba wasa ba ce, Allah shirye ta da mu. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya umarce mu mu kiyaye ‘ya'yayenmu da Allah ya ba mu, mu lurar da su, mu ɗora su akan addini. Allah ta'ala ya ce ka ambata musu cikin littafi Annabi Ismail, innahu kana sadiqal wadi. Shi annabin Allah, Annabi Ismail, mutum ne mai alkawari. Idan ya yi alkawari to tabbas zai cika alkawari. Wa kana rasulan nabiyan, manzo ne na Allah kuma annabi ne na Allah. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati wa zakat, wanda wannan shine mahallu shahid. Daga cikin abin da Annabi Ismail yake yi, yakan umarci 'ya'yansa da matansa su tashi su yi sallah, domin an kira sallah da safe, hayya alal sala, hayya alal fala, ka tashi ka tafi masallaci ka bar 'ya'yanka a kwance, baka yi komai ba, sallan ma ba za ta amfane ka ba ranar lahira. Dole sai ka tashe su an tafi tare. Kai wani ma yana da yara samari girɗa girɗa, wani yana da yara 'yan mata kitikin kitikin, amma ya tafi masallaci ya ƙyale sa kwance. Shi ai yara ne, a bari su huta, an jima za su school, an jima za su school. Tunda za su school su bacci su koshi, tunda suna shirin school ne. Annabi Ismail yana umartan iyalinsa su tsai da sallah, su ba da zakka. Wa kana inda rabbihi mardiyan, don haka ubangijinsa ya yarda da shi. Me yasa Allah ya yarda da Annabi Ismail? Saboda tsayawa akan iyalinsa. Kai ba idan kana so Allah ya yarda da kai, ka tsaya akan iyalinka. Idan ka tsaya akan su, Allah zai yarda da kai. Muna roƙon Allah ta'ala ya yarda da mu. Muna gode wa Allah, muna neman gafararsa, muna neman Allah ya tsare mu daga sharrin kawunan mu da munanan ayyukanmu. Hakika wanda Allah ya shiryar da shi ba mai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi ba ka taɓa samun wanda zai shirye da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, shi kadai yake baya da abokin tarayya. Wanda shi Allah ta'ala shi yake cewa ka umarci iyalinka da yin sallah, wastabir alaiha, kuma ka haƙura kan yin sallah. Domin sallah ba abu ba ne mai sauƙi. Kana jin sanyi da asuba, amma za ka bar gadonka da ɗumi don ka je ka bauta wa Allah, domin a bambanta tsakaninka da Allah, waye waye abin bauta, waye bawa. Ba mai tashi ya tafi sallar asuba sai mai imani, ba mai tafiya sallar isha'i sai mai imani, ba mai halartar jam'i sai mutumin da yake da imani. Allah ka samu a cikinsu. So don haka Allah ya umarni a tsara sallah kuma a yi haƙuri. Ina shaidawa lalle Annabi Muhammadu bawa ne na Allah kuma manzo ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da wanda suka fi hanyarsa da kyautatawa. Wanda shi manzon Allah ya yi mana bayani dalla-dalla dangane da nauyin da ke kan iyaye na tarbiyyar 'ya'ya.
Kamar yadda yake faɗi, ya ce inna Allah sa'ilun kulla ra'in amma star'ahu. Duk wani uba, mahaifi da mahaifiya, Allah zai tambaye shi ranar tashin alkiyama akan kiwon da ya bashi. Duk wani shugaba, Allah zai tambaye shi ranar tashin alkiyama akan kiwon da ya bashi. Wallahi wanda ya shugabanci a wannan zamani abin tausayi ne. Duk wanda ya shugabanci a wannan zamani, ko mun kankanta sa, abin tausayi ne. Saboda duk inda kaga gidajen giya da wuraren saɓon Allah, dole ko ka ƙi ko ka so, ranar tashin alkiyama to kana da haƙƙi a kai, domin kai Allah ya ɗora wa jagoranci. Akwai unguwannin da na sani zuwa yanzu ba su bari a saida musu taba a unguwar. Duk wanda ya zo unguwar zai saida taba, bai isa bai dai tashi, saboda an haɗa kai da sarki da mutanen gari da dattijai, ana so a yi wa Allah biyayya. Daga shan taba sai shan me? Sai wiwi. Wata ran ma za ka gane shan giya. To amma idan aka hana taba fa, can ɗin ma ba za a ba da izinin Allah. Idan uwaye suka haɗa kai, dama tarbiyya murhu ne guda huɗu. Gwamnati idan ta ce ba ruwanta da tarbiyya, to za ta kashe kuɗin tarbiyya ɗin wajen tsaro. Wannan ko an ƙi ko an so. Murhu na biyu shine mutanen gari makwabta. Idan kowa ya ce ba ruwansa da ɗan kowa, to ɗan wanda ya lalace zai taho ya lalata ɗanka, kuma ba abin da za ka iya yi. Murhu na uku shine iyayen yaro. Gwargwadon yadda suka tsaya kan yaron, gwargwadon yadda yaron zai gyaru ya kyautatu. Murhu na huɗu shine malaman addini. Duk da malamai sun koma je kana yi ka, mutum ya kawo yaron sa islamiyya, yaron mara mutunci, kuma ya ce wa malam banda duka fa. Shi fa ya kawo yaro mara mutunci, amma sai ya ce malam banda duka. Iri-iri, bi ma'ana malam banda horo. Da yawa ina ba mutane wannan misali. Muna karantar da yara da dama. Akwai wasu yara 'yan biyu, 'yan gidan gaba ɗaya ban ga yadda za a yi maka laifi ba haka buge su. Muna ganewa? Duk abin da aka ce kai ba sai an ce su bari ba, daban suke. Kowane uba zai yi addu'a Allah ya bashi irin waɗannan yaran. To mahaukaci ne malami zai kama su da duka? Amma akwai yaron da bai jin magana, malam sai ka casa shi. In ba haka ba karatun bai bari a yi. Dole sai an casa shi. Ƙarshe kana da irinsa a gidanka, yana da irinsa a gidana. Wanda ya ƙi jin magana ya ji a jikinsa. Manzan Allah bai ce ka umarci ɗanka da sallah ban ya kai shekara 7? In ya shekara 10 baya sallah ka bashi kashi, ko ba ne bai ce haka ba? Ba a ce sai ka ji man rauni ba, amma ka bashi kashi, ya ce ka buge shi, ko ce ka kalle shi. Na ko san ba za ka ce ka fi annabi tausayi ba. Eh, ba a yi wani ɗan adam da ya kai tausayin manzan Allah ba, amma ya ce in yaro ya kai shekara 10 baya sallah ka buge shi. Dan me yasa? Gara dukanka da wutar Allah. Ko baka gane magana ba? Gara bugun ka kai da wutar Allah. Amma sai mutum ya kawo malami tarbiya kuma ya ce wai banda duka. Kaga wannan daga cikin wulakanci da ake wa addini. Allah ta'ala ya sauwake. Ya ku bayan Allah, mu sani cewa shi dai da ni'ima ce daga Allah. Duk wanda Allah ya ba haihuwa, to Allah ya masa ni'ima. Yana daga cikin manya-manyan ni'imomin Allah wanda annabawa ke daga hannu sama suna roƙon Allah ya ba su haihuwa. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin wani annabi daga cikin annabawa, shine Annabi Zakariya, wanda yake cewa rabbi habali min ladunka zurriyatan tayyiba. Ya Allah, ka hore min ƴaƴa na ƙwarai. Kaga kuma wata magana, ya Allah ka hore min ƴaƴa na ƙwarai domin kai mai jin addu'a ne. Kenan ƴaƴa buri ne na annabawa da mutanen kirki. Duk mutumin kirki yana so ya haihu. Wanda kaji ya ce shi baya so ya haihu saboda kaza, to za ka samu ɗan duniya ne, kuma ƙarshe duniya sai ta wulaƙanta da shi. Duk mutumin da yake ƙin haihuwa za ka samu ɗan duniya ne, kuma duniya sai ta wulaƙanta shi. Ana nan saboda ɗa ni'ima ne. Wanda ya ce bai san ni'imar Allah yaya ce malam kar ka wuce yaro biyu wanda za ka iya control, sai Allah ya bashi ɗaya tak kuma ɗayan ya gagare. Ya kai ka kasa control? Abinda aka ce ka yi abin da Allah ya ɗora maka, saura ka bar mawa, ka bar wa Allah. Kuma ba inda ake samun tarbiyya ingantacciya face Alƙur'ani da sunna. Ina ake samun Ƙur'ani da sunna? Makarantar islamiyya. Ko mun ki ko mun so, gwargwadon yadda muka ƙarfafa wurarenmu na addini, gwargwadon yadda za mu samu fa'ida. Allah ya sa mu gane mu kuma gyara. Allah ta'ala ya mana bayanin annabinsa Annabi Ibrahim a lokacin da yake roƙon Allah, yana cewa rabbi habali mina salihin. Ya Allah, ka hore man ɗa daga cikin salihan bayi wanda zai ɗora kan aikin da na tsaya.
Shine Allah ya hore masa Annabi Ismail ɗin can da muka yi magana, kuma ya ɗora inda ya tsaya, domin ya ci gaba da yin wa'azi a madadin babansa. Ya ci gaba da duk aikin da mahaifin yake yi. Daga ciki ma wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbihi mardiya. Allah da kansa ya ce innahu kana sadiqal wa'adi. Ashe kaga wannan addu'a ta Annabi Ibrahim ta karɓu, kuma Allah ya hore masa da Annabi Ishaq, shi kuma ya haifi Annabi Yaqub, shi kuma ya haifi Annabi Yusuf, kuma duka suka ci gaba da yaɗa tauhidi a bayan ƙasa. So don haka ya ku ‘yan uwa, mu sani Allah ta'ala ya mana wani wato lurawa a cikin Suratun Nahal, ya ce Allah ta'ala shi ne ya sanya muku mata daga cikin ku, bai yi ku maza zalla ba. Da ya muku mata, ta hanyar matan ne Allah ta'ala ya hore muku ‘ya'ya da jikoki, banina wa hafada. Allah ya hore muku ‘ya'ya da jikoki. Wannan ni'ima ce da Allah yake haska mana. Ashe ba ni na baku mata ba, ya Allah kai ne. Ashe ban baku ‘ya'ya ba, ya Allah ka bamu. Ashe ban baku jikoki ba, ya Allah ka bamu. Akwai mutumin da zai koma ga Allah, ya rasu, ‘ya'yansa da jikokinsa kaɗai sun isa su mai sallah saboda yawansu da albarkarsu. To kaji, amma sai wani ya ce a haifi ɗaya kwal ko yaro biyu, two, not more than two. To da ɗan duniya ne, ba ya da hankali, bai san abin da ke masa ciwo ba. Yawan ‘ya'ya ba shi ne matsala ba, iyaye su tsayo akan amanar da Allah ya ɗora musu, nan ne magana take. Allah ta'ala ya ce duk abin da ka gani a sama, Allah ya ce nawa ne. Duk abin da ka gani a ƙasa, Allah ya ce duka nawa ne. Ya habu liman ya sha'u inasan. Duk wanda ya ga Allah ya bashi ‘ya'ya mata zalla, ya sani baiwa ce ta Allah. Yakan ba ‘ya'ya maza zalla ga wanda ya so. Allah ya ce au yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa, ko Allah ya haɗa mutum maza da mata, duka wannan daga cikin ni'ima. To idan Allah ya baka ni'ima, ba yadda ka ga dama ka yi za ka yi ba, yadda aka ce ka yi shi za ka yi. Domin Allah ta'ala ya gaya mana cikin Suratul Kahfi aya ta 46, ya ce almalu, kaga dukiya, walbanun, da 'ya'ya, zinatul hayatid duniya, su ne kawa na rayuwar duniya. Babu abin da mutum zai samu a duniyan nan da ya fi dukiya da 'ya'ya. Duk abin da wani ya samu to a bayan ka yake, kai da kake da dukiya, kai da kake da 'ya'ya. Wani Allah kan bashi dukiya kadai ba 'ya'ya, wannan kuma daga Allah ne. Wani kuma Allah ya bashi 'ya'ya ga sunan da yawa amma bai da kokobo. To kar ka koma gefe kana zagin shi ka ce bai da kokobo ya tara 'ya'ya. A'a, kyauta ce ta Allah, ya ce shi yake yi. Kai akwai wani ba kobo ba 'ya'yan, ko babu? Bai da ko sisi ko bai da 'ya'yan, shi kuma ya ce me? Allah ya ba mu iko mu gyara. So don haka ‘yan uwa mu sani haƙƙin ‘ya'ya akan iyaye abu ne wanda Alƙur'ani ya zo da shi, kuma sunnar Manzon Allah mai tsarki ta zo da shi wurare da yawa cikin Alƙur'ani. Allah ta'ala yake cewa ya ku masu imani, ku anfusakum wa ahlikum naran, ku kare kawunanku, ku kare iyalanku daga wata wuta. Wuta, ya ake kare kai daga wuta? Ta hanyar bin Allah. Ya za ka kare iyalinka daga wuta? Tirsasa ma iyalinka su bi Allah, matsawa 'ya'yanka da matanka su bi Allah. Ka tabbatar matarka tana bin Allah. Idan lokacin sallah ya yi, ba dama aka ba mace ba an kira sallah tana kallon talabishin. Dole ka ce wance eh tashi ki sallah, lokacin sallah ya yi. Idan kin yi sallah kya kalli talabishin, amma tashi ki sallah. Kaga kenan an tsara sallah akan lokaci, domin inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Dole ne miji ya tashi tafi masallaci. Idan kuma Allah ya taimaka wurin akwai masallaci na maza da mata yalwace, me ya laifi ka tafi da matarka ai sallah? Zamanin Annabi tare ake sallah maza da mata a masallaci. A yau ɗin nan ma wannan zamanin wanda suka ci gaba, to masallaci maza da mata ne. To kaji, don haka wannan aya ta bayyana mana cewa mutum an umarce shi ya kare kansa, ya kare iyalansa. Iyalai su ne 'ya'yanka da matanka, ya kare su daga wuta. An samu hadisi na Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce kullukum ra'in, gaba ɗayanku masu kiwo ne, shugabanni da iyaye dukkanku kowa mai kiwo ne. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kowa Allah zai tambaye shi dangane da abin da Allah ya bashi kiwo. Yau ka dubi abubuwan da shekara kaɗan baya a arewacin Najeriya ba mu san wani abu ba wai fashi da makami. Haka ne? Ba mu san shi ba. Daga baya-bayan nan muke jin wani abu wai shi kidnapping.
Wa shine a kama mutum a ɓoye a ce a kawo kuɗi, ba mu san shi ba. Daga baya ya zo mana. Yau 'ya'yanmu sun waye gari suna yi. Yau 'yar musulmi za ta je ta kwana a kulob. 'Yar musulmi fa za ta je ta kwana a kulob. Saboda mutum ya wayar da 'yarsa aksaru minan lazim, ya ba ta wayewar duniya fiye da abin da ya kamata, kuma ya hana mata wayewar lahira. Su ko 'ya'ya maza ba ma magana ake ba. To yanzu laifin wa za mu gani? Muna zagin zamani ya lalace, zamani ya lalace. Da wa za mu yi kuka idan ba da kanmu ba? Abin da kake gani a yau na lalacewar zamani laifin na baya ne. To ko abin da za a gani nan gaba ya fi wanda ake gani yanzu, in dai ba a gyara ba. Wannan shine gaskiyar da za mu gaya wa kanmu kafin dare mana. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Yanzu yara sun zama 'ya'yan agwagi, sai dai a bi su, ba su bi uwayensu ba. Yara sun zama 'ya'yan agwagi. Kaga mutum yana son ɗa, musamman waɗanda suke yin duniya. Kaga mutum na son ɗa kamar ya mutu, baya son abin da zai taɓa ɗan. Da yaro ya tuntuɓe ya faɗi, sai ga uban ya falfalo da gudu. Me ya same ka? In gani ya aka yi. Ɗan da ake so ya amfani in ya faɗi cewa ke kai tashi, akwai radda zai faɗi baka wurin. Haka ne ko ba haka ba? Yaro in kana so ya zama ɗa, ka karanta Tarbiyatul Aulad fil Islami. Idan yaro ya faɗi ba saurin ɗaga shi ake ba, in ba wani rauni ya ji ba, cewa ke kai tashi, sau kake zama namiji. Amma yaro yadda ka san agwagwa, yaro taɓe taɓe kamar biredi, kuma mu muke mai da su haka. Ka ga yaro jikinsa kamar na mata, ya zama yadda ka san yadda za a latsa biredi ya lotse, haka in ka latsa jikinsa zai lotse. Duk wannan abun sai Allah ya tambaye mu a filin alkiyama. Muna gani wasa ne, bari alkiyama ta tsaya, amma dai kafin nan Allah ya sa mu gyara. Wal imamu ra'in, duk wani shugaba sai Allah ya tambaye shi, limamin masallaci ne ko shugaban ƙasa ne, Allah zai tambaye shi akan kiwon da ya bashi. Gwamna ne, sai Allah ya tambaye shi. Mai gida a gidansa Allah ba zai bashi ba sai ya tambaye shi. Mata akan 'ya'ya, wai mutum ya dawo aiki ya ce ina 'ya'yana, matar ta ce bata san inda suke ba saboda an yi asara aure. Auren asara kenan wanda aka saba wa annabi. Duk matar da bata san inda 'ya'yanta suke tsoma kafa ba ta da amfani. Ana ganewa? Yana can yana fafutuka asiri ya rufu, tana nan tana tona mar asiri. Allah ya tsare mu da tsarewarsa. To don haka ya zama wajibi uba ya kyautata zaɓen irin uwar da yake so te wa ɗansa tarbiyya, ya nemo 'yar ƙwarai, 'yar dattijo, 'yar mutanen ƙwarai, saliha baiwa Allah. Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cikin hadisin Abu Huraira, ya ce tunkahul mar'atu li arba'in. Mutane suna auren mata don abu huɗu ne, ko dai domin dukiyar mace, abinda yau ake cewa auren jari. Mutum ya ga mace da 'yan kuɗaɗe, bari ya aure hajiyar birni ya ci abinci, mayin waci kenan. Wali hasabiha, wasu suna auren mace domin 'yar gida kaza ne, a ce ya auri ɗiyan minista ko ɗiyar shugaban ƙasa ko ɗiyar gwamna, shi ma in an zo ɗaukan hotonta, domin in kaga 'yan ɗaukan hoto a ran ɗaura aurenta ba kai suka zo ɗauka ba, ita suka zo ɗauka. Sai dai za a ɗauke ka ne saboda lalura ka aure ta. Wali jamaliha, wasu ko kyau yake kwasar su su auri mace. Jama'a, manzon Allah yake bayani, yace wasu kyau suke bi. Walidiniha, wata ko ana aurenta dan addini, sai ce fa zafar bi zati dini. Annabi ya ce ka zaɓi mace ma'abuciyar addini. Wannan shine tari bace daka, hannayenka za su yi albarka. Idan ba kai haka ba za ka damƙi ƙasa, gaba za ka ji ba daɗi. Mutum nawa ne mace ta watsa tarbiyyar gidansa? Mutum nawa ne zai kirgu? Yau da za a gaya ma matsalolin da gidaje ke ciki, malam, abin ba abin, wato wani ma saboda matar shi ake kin auren ɗiyar shi, domin an san matar bala'i ce. Ko ba ka ba? Allah ya tsare mu. Ka zaɓi mace, ba wai zaɓi annabi ya baka ba, labari yake bamu na halinmu kuma haka muke. Amma ya ce shawara ta, ka ɗauki mace ma'abuciyar addini. Daga ciki, uba ya kyautata zaɓen sunan da zai sa wa ɗansa. Akwai uba da zai sa wa ɗa suna wanda shi ma bai san ma'anar shi ba, sai daga baya ya bugo irin gabata, malam, menene ma'anar suna kaza na sa wa ɗana? To yanzu ya za a yi tun da ka sa?
Ya kamata uba ya zaɓi sunan da zai sa. Ce ni ina son in sa ma ɗana Abubakar domin ya koyi da Abubakar surikin manzan Allah. Ana ganewa ai, ko zan sa masa Usmanu ko wani suna mai kyau. Ka zaɓi suna na kirki saboda ɗan ya yi albarkan mai sunan. Don haka ake zaɓen sunan ƙwarai, yana daga cikin wajibin uba. Wani tun daga suna yake ɓarar da ɗansa. Ga sunaye nan da yawa, duka 'ya'yan naka sun wuce 50 ne ko 100, sunayen ko sun fi 1000. To kaji, an samu hadisi na Abu Darda, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ranar tashin alƙiyama za a riƙa kiran ku ne kowa da sunansa da sunan babansa. Ce kai Muhammad ɗan Abdullahi, sai manzan Allah ya miƙe sallallahu alaihi wasallam. A ce Ismail ɗan Ibrahim, shi ma sai ya miƙe. Haka za a yi ta kiran kowa da sunansa. Idan ka sa wa ɗa sunan da bai dace ba, da wannan sunan za a kira shi a filin alkiyama. Ka masa adalci? To ran nan shari'a za ku yi, ya samu ya kwashi wani abu na lada a wurin kai, haɗa nashi wuce aljanna ya baka na tsaye dan rana ba mutunci. Ato ba magana uba ko ba wannan, ya za a yi shi ya wuce dan ya ga abin da ya gani, magana ce ya za a yi insha'a. Ba wanda zai ba babansa lada ɗaya, wallahi babu. Kuma ba wanda zai taimaki ɗansa da lada ɗaya dan ya sha, wallahi ba za a samu ba a filin alkiyama. Daga ciki uba ya tsaye, wato ya yi tsaye ya kula da 'ya'yansa da bukatunsu, ya koya musu ƙur'ani, ya tura su makaranta, ya sai musu riguna, duk abin da ya kamata ya yi. Saboda wannan shine abin da za mu koya yadda Annabi Luqman ya yi tarbiyyar ɗansa, ya raba shi da shirka, ya ɗora shi akan tauhidi, sannan kuma ya nuna masa haɗarin shirka ɗin. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce kowane ɗa da ka gani yuladu alal fitra, ana haihuwarsa ne akan kyakkyawan hali, lafiya lau ake haihuwarsa. Fa abawahu, iyayensa ne yumajjisanihi, suke maida shi ba majuse, suke maida shi dan bautar wuta, au ba nasare ko dan bautar wani Allah, ko su maida shi ba yahude, kamar yadda yau uwaye da dama sun maida 'ya'yansu Yahudawa. Wani lokaci idan ka ga ɗalibarka a islamiyya, ka ganta da kayan gida ba hijabin islamiyya ba, wallahi ba za ka gane ta ba, saboda ta sa wani wando can rabin cinya, shi bai tsaya a cinya ba, bai tafi gwiwa ba, kuma shi ba tsirara ba. Kuma kana kallo ba abin da ka iya, ka ce wandan ba kyau, babanta ya siyo, kai da babawa yake ƙarya? Eh? Muna da aiki gabanmu. Abu na gaba, uba ya tsaya wajen ciyarwa. Barin 'ya'ya da yunwa yana daga cikin abin da yake kawo lalacewan 'ya'ya. Wani uba ɗin ƙyanƙyamo ne, wato irin mugu ne, zai ci abin da yake so ba 'ya'yansa da yunwa. Uba ya bar 'ya'yansa da yunwa, to hanya ce ta lalacewan 'ya'ya. To kaji, inda muna da lokaci da mun yi magana kan magana almajiranci. Almajiranci daban, bara daban. Almajiranci musulunci ya zo da shi shine neman ilimi. Za ka iya zuwa ko ina ka nemi ilimi, ya halatta a musulunci. Amma bara, to inda musulunci ce, me yasa Yarabawa ba sa yi? Ka taba ganin Bayarabe da kwano ko da roba yana yawo a san mai abinci? Ka taba gani? Na ce kun taba gani? Sauran ƙabilu musuluncin su ƙarya ne? Hatta Larabawa ba sa yawo da kwano suna bara. Wannan aiki ne na Bahaushe da Bafulatani da Babarbare wanda suke nan arewacin Najeriya. Mu ne muke yin wannan, wai har muna nema a gina mana makarantar almajiri, saboda wanda ya kasa ciyar da ɗansa ya zo zuba a ciki, ya ci abinci kyauta, ya sha ruwa kyauta. Ba ka cin abinci kyauta, kai za ka sau ɗanka abinci, saboda kai Allah ya ɗora mawa nassin Qur'ani da sunna. Allah ya gyara zukatanmu. So don haka Allah ya faɗi wannan cikin Alƙur'ani, wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Uba ne zai ciyar da su ya shayar da su da kyautatawa. Wata baiwar Allah ta kai ƙarar mijinta wajen manzon Allah cewa mijin bai ba ta abinci ta ci ta ƙoshi, shin tana da laifi idan ta ɗan yi farɗe a aljihunsa? Annabi ya ce a'a, ki sa hannu ki ɗauka cikin dukiyarsa abin da zai ishe ki ya ishi 'ya'yanki. Hadisin yana Muslim, yana Sahihu Ibn Majah da sauran wurare. Khudhi min malihi ma yakfiki wa yakfi baniki. Ba a ce ki sata da yawa ba, a'a, ki ɗauki abin da za ku ci abinci tun da ƙyanƙyamo ne shi. Wajen annabi ta kai ƙara kuma ya bata dama. Kaga ko annabi ba zai ba da dama a ɗauka ba idan cin abinci ko ciyar da iyali baya da muhimmanci. Idan ba za ka ciyar da iyali ba, kar ka yi aure, sannan kuma kar ka zama ɗan fyaɗe. Gardin gari ba mata sai fyaɗe. Kowa sharrin da yake kawo cikin al'umma Allah zai maganin sa. Daga ciki a gurguje, taimaka wa yara su tsayo akan sallar farilla kamar yadda ya riga ya gabata. Daga ƙarshe ‘yan uwa, mu sani cewa wannan rayuwa ba ta da tabbas.
Kar ka riƙa cewa zan gyara ko za mu gyara. Mu yi ƙoƙari, yanzu ne lokaci da za mu tashi tsaye. Yawan 'ya'ya ba matsala ba ne, amma tarbiyyan 'ya'ya wajibi ne. Tarbiyya kuma shine ɗaukan nauyi da Allah ta'ala ya ɗora mana na ci da sha da sauran abubuwa. Babu inda aka ce ka ɗauki ɗanka ka kai shi wani wuri ya ta rashin lafiya baka sani ba, ya ta yawon neman abinci baka sani ba, asibitinsa baka sani ba. Wannan baya daga cikin musulunci, domin Annabi bai yi haka ba, magabata ba su yi haka ba. Wannan baya daga cikin abin da yake tsarin addini. Imamul Bukhari lokacin da ya haddace Qur'ani a shekara 8, mahaifiyarsa maraya ne ma, uba ya rasu sai mahaifiya da rai. Mahaifiyar ta saida abin da za ta saida, ta bashi kuɗi ya sa a jaka, ta ce kai ta bin malaman hadisi lungu lungu, sako sako, kana neman ilimi. Me yasa bata tura shi bara ba? Yanzu duk hadisin da za ka ji an ce rawahul Bukhari. Haka ya zama a duniya, in dai za a yi magana addini sai an ce Imamul Bukhari, Muhammad Ibnu Ismail. Ba radda ya taɓa yin bara, bai taɓa yin bara ba, bai da wata roba ko wani koko da yake bara. A'a, neman ilimi yayi bil haqqi. Dan haka hanyar bara daban, hanyar neman ilimi daban. Uwaye su tsayu akan wajibin su. Allah ta'ala ya ba mu ikon saukewa. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. قوموا الى صلاتكم يرحمكم الرحمن.